Saboda haka Najeriya dole ka zauna kai magana da kowa, kuma wannan abin shine na farko. Ka gane, na farko cewa ya za a yi a haɗa kan Najeriya, kowa ya ji cewa yana Najeriya ta Kwarai.
kishin ƙasar.
Kuma na sha cewa, kuma yanzu zan ƙara cewa, kaga shigowar Peter Obi, ko da yake ba zai ci zaɓe ba.
Na ba mu sani ba.
Wato mun sani, na gaya mu gane labari. Abinda nake son gaya maka, wallahi mu ganin mu alheri ne, don zaka lura cewa tun sadda ya shigo, duk wannan kashe-kashen da ake yi a can ƙasar
Ƙasar Yamurai, ƙasan Ibo.
Eh, ya ragu, don yara sun ga cewa ashe su ma suka shiga siyasa za su iya shigowa siyasa. Ba su da yawan da za su zama shugaban kasa.
Ai wasu da yasa ya sauƙi ba wai sun daina burin su ne a ƙasa ba, a'a.
amma dai ya shigo Amma abin da nake cewa, me yasa muka shiga daji? Mu Fulani ne, mun je mu ji ƴan uwan mu Fulani, ko? Ko? Inda an bar wasu ne daga wata ƙasa, jefa masu bam za su yi. Saboda haka kawai kai naka za ka je ka jawo naka.
Na za ka fahimtar abun.
Absolutely. Shi yasa Peter Obi shigowar shi ya nuna ma yaran nan abin da muke so, kuma abin da muke roƙon Peter Obi cewa in bai ci zaɓen nan ba, kar ya ja baya, ya ci gaba da yi masu magana cewa Najeriya ta ce. Na farko kenan. Kaga na gaya maka cewa haɗa kan Najeriya, kudurin Alhaji Atiku Abubakar na ɗaya. Na biyu tsaro, mun yi maganar tsaro. Na uku tattalin arziki.
Za mu zo kan shi.
Na huɗu ilimi. Na maka magana yara da ba su makaranta miliyan 20.
Nan cin su arewa.
18 arewa. Sannan na biyar.
A to ma an sai kasan South East su ma suna da fama.
Kwarai suna da shi. Ka je Lagos.
Rashin ilimi.
Kwarai, ka je Lagos ka ga yara na sai da burodi maimakon su je makaranta. Duk wurin nan da ake ce mana cewa Lagos kaza kaza.
A wani misali a kudu maso gabas.
Duka.
Saboda su sun fi gane makasuwanci fiye da zuwa makaranta.
Eh, duka ba su akwai matsala ko ina, amma kai gidanka ka sani, kai gidanka za kowa ya fito. Kaga abubuwan nan guda biyar, ka yi magana cewa a sake haɗa kan ƙasar nan. Kuma haɗa kai ba zai zauna a Abuja ba. Dole a zagaya a shigo da kowa. Na farko. Na biyu tsaro. Na uku tattalin arziki, talauci na maka magana za mu yi magana. Sannan kuma ilimi, rashin makaranta na yara miliyan 20.
Bari mu koma kan tsaro.
Sannan na biyar. Na biyar shine abin da mutane na cewa restructuring, restructuring, Amma abin da yake cewa gwamnatin tarayya tana da mulki da yawa a hannunta.
Sake ma Najeriya fasali.
Yanzu ka je ƙauyuka a Yanzu ka je ƙauyuka a Katsina, sai ka tara ƙauyuka da yawa babu ɗan sanda ko ɗaya.
An tattara mata iko da yawa. Da ba za mu dawo kan sha'anin tsaro na dan yana da abu ne da ke damun mutane.
muna To guda biyar ɗin nan jama'a su sani: na farko haɗa kai, haɗa kan ƙasa, na biyu tattalin tsaro, na uku tattalin arziki, na huɗu ilimi, na biyar kuma a ga yadda za a yi jihohi su ɗauki nauyin da ke kan gwamnatin tarayya da yawa. Za a rarraba.
Gashi kusan a iya cewa ka amsa tambayar da nake so in yi. Kamar kana abin da ke mind reading ne. Akwai waɗanda muka taɓa hira da su a nan gidan rediyon suka ce ɗaya daga cikin matsalolin da ake fuskanta sha'anin tsaro shine 'yan sanda da ake wannan ake na cikin gida, 'yan sanda ya kamata su yi da sauran hukumomin banda soja. Ce to amma 'yan sanda ake da su sun yi ma Najeriya karanci ƙwarai da gaske, musamman da kwatanta da yadda lissafi da Majalisar Ɗinkin Duniya ta bayar cewa ya kamata 'yan sanda kaza ga miliyan kaza, mu ba mu kai nan ba ko rabi. Suka ba da shawara cewa su suna ganin ɗaya da cikin hanyoyin da za a bi shine a ƙyale jihohi su kafa rundunar 'yan sanda, tun da yake dama an ce ana federaliya ne kawai haka ake America, su akwai state police da sauransu, haka nan da ma county wani suna da 'yan sanda da sauransu. To amma munan ba haka ake ba. Shin kana jin zai taimaka idan aka ƙyale jihohi su kafa rundunar 'yan sanda domin su maganin matsalar tsaro?
Kuma Alhaji Atiku Abubakar ya yi magana ya ce shi ya yarda da kafa 'yan sanda na jihohi. Amma akwai sharaɗi, ka gane, abin da ba a so shine gwamnoni su yi amfani da 'yan sanda Ka gane, tsoro kenan.
Shi ne dama ake tsoro.
Su yi amfani da wannan 'yan sandan su daƙile mutane, su yi ma mutane su ci ma mutane mutunci, su yi siyasa.
Suna abin
Dole a zauna a hikima a ga yadda za a yi wannan abun. Gaskiyar magana, kowa ya sani cewa ba mu da 'yan sanda Isassu.
isassu.